Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wasa mai kama da fada, wato damben gargajiya. A wannan rana ga mu tare da Alhaji Yahaya Kash Ankari, shugaban Gurmada na ƙasa baki ɗaya. Kuma ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Alhaji Yahaya, barkanka da shigowa wannan zaure, zauren da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. Alhaji Yahaya, barkanka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aliyu Muhammad, barka da safiya, an tashi lafiya?
To alhamdulillah. Alhaji Yahaya, da me kake tafi da shi a wannan tattaunawa da za mu yi da kai?
To alhamdulillah, abin da ke tafe da shi, ina tafe ne da jayen hankalin shugabannin supporter da shugabannin ƙungiya na 'yan dambe game da tattaunawa abin da muke so na ci gaban al'adunmu na wasannin dambe tsakaninmu da mu da shugabannin ƙungiyar dambe da shugabannin supporter. Saboda muna son mu zama tsintsiya mu ɗaurin kiɗe, domin idan abin ne ya ci gaba, to ina ga cewa ƙungiyoyin dambe sun fi mu jin daɗi game da ta wannan tafiyar yadda muke son mu shirya tafiyoyin nan.
Haka ne. Wato in na fahimce ka, kuna so ku kawo gyara a matsayinku na ƙungiyoyin supporters kudu, arewa da kuma ku Gurmaɗa. Ku kawo gyara a wato wannan harka ta dambe, abin da ya shafi ƙungiyoyi, wato masu gidajen dambe kenan.
Gaskiya ne, saboda abin da yasa na ce ma muna so mu kawo gyara, kaga da shugabannin Jamus da shugabannin Kudawa da shugabannin Gurmada, mun haɗu gaba ɗaya muka yi wani group wanda muke cewa haɗaɗɗiyar ƙungiya. Wanda muka tashi muka da Aminu Mai Anguwa, shine mai magana da yawun wayannan ƙungiyoyi gaba ɗaya.
Haka ne.
Da haka duk abin da zai faru a game da tafiyar supporter ko ɗan dambe, to shi yake da alhakin tafiyar da wannan hukuncin. Idan muka tattauna da shugaban Jamus da na kudu da na Gurma, to shi zan ba go ahead mu ce mishi ya bayyanar da komi a wannan tafiyar.
Haka ne. To, misali Alhaji Yahaya, akwai wata baraka da ta fara bullowa ne yasa kake so ka yi magana, ko kuma dai babu baraka da ke ganin ta bullo?
Wallahi ba akwai baraka kuma ba wani baraka, saboda me muke so? Saboda su masu gidajen damba muke jan hankali a kansu. Saboda su sani cewa duk wani supporter, duk abin da supporter ya tara ko yake ganin zai samu ko kuma ya samu, to yana bayan su. Bayan su inda wajen samu ne na abin duniya, kamar cewa an shiga gidan dambe, saboda mu sai mun tara mu je, idan muka je mu bayarwa muke, ba karɓa muke ba, mu supporter.
Haka ne.
Sannan shi kuma duk wani ɗan dambe, to kuma bayan ƙungiyar gidan dambe ke, saboda duk abin da ƙungiyar dambe ta samu, iyakacinta da ɗan dambe kuɗin abinci.
Haka ne.
Sai abin da supporter ya ɗauka ya ba ɗan dambe. Sannan ba wata supporter, ba wani ƙungiyar dambe a duniya da ta taɓa tashi cewa wannan shugaban, wannan supporter ne na duniya, babban supporter ne, ta tai gidan shi ta ce yau ga ta ta zo da buhun shinkafa ko doya ko jarkan mai, ta ce ta zo ganin shi. In akwai ta sai ta fito ta faɗa. Amma mu mun tabbatar da cewa akalla ba a kasara ba, akwai shugabanni ɓangaren Jamus, akwai shugabanni ɓangaren kudu, akwai shugabanni ɓangaren Gurma da wanda ƙungiyoyin dambe suke alfahari da su.
Haka ne.
Ko kuma ƙarya ne, sai su to su kalubalance mu. To da haka muke son mun ga su ƙungiyoyin damben hankalinsu bai zo ɗaya ba. Da haka shi yasa muke son mu gyara ra'ayinsu, ya zama sun suma yadda muke tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba wanda yake ba wani sai Allah.
Haka ne.
Ba wanda ya isa ya hana mu wani kuma sai Allah.
Haka ne.
Yawa, kwanakin baya mun zauna da Bashar Ɗanliti. Mun yi maganganu kan dambe na jihohi. To daga cikin ƙungiyoyin sun zo sun nuna cewa ba su yarda da haka ba, kuma sun ɓata mana al'ada. Wannan ɓata al'adunmu ne suka yi, saboda ya kamata wannan dambe Warriors da suke gani, wallahi Aliyu Muhammad, ya ɓata mana zamantakewa tsakaninmu da su, ya ɓata zamantakewa na arewacin Najeriya.
To Alhaji Yahaya, misali kafin ka ci gaba, ai ana gani kaman wannan wannan Dambe Warriors kamar ya zo da ci gaba, ya zo da biyan 'yan dambe albashi, sakamakon ya zo da biyan 'yan dambe albashi saɓanin da ba a biyan ɗan dambe albashi, ba kuma a sa wa ɗan dambe wata gasa babba wanda za a ce ya yi wasa ya samu miliyan 1 ko abin da ya kama da haka. Ana ganin wannan su waɗannan mutanen kamar sun zo da irin wannan ci gaba. To ku a wajen ku menene kuke ganin ya zo ya zama ɓata al'ada bayan ana ganin kamar ya zo da ci gaba?
Yanzu wannan dambuwa da ake ganin kamar ci gaba ne, kamar duk ɗan damban da yake samun naira miliyan 1 a dambuwa sai an yi wata 3 ana damba ko 4 ne kafin a ce za a yi final ka samu naira miliyan 1 nan, ko ba haka ba ne? Eh?
Eh.
To ba wani ɗan dambe irin daga Mai Takwasara, Ali Kanan Bello, Alasan, Ramadan, Bahagon Zayyanu, wanda za a yi damban state, damban state kawai a yi shi jiha ɗaya. In Allah ya so daga cikin waɗannan ɗan dambe zakaru waɗanda suke taurari suke haskawa, wallahi a yi damban na state a tashi rana ɗaya wani bai samu naira 200,000 ko uku ba. Babu shi. Dan nasa akwai muna da supporter ɓangaren arewa wanda zai iya zuwa ya ba ɗan damben miliyan 1. Muna da supporter ɓangaren kudu wanda zai iya ba ɗan damben miliyan 1. Muna da supporter ɓangaren Gurmaɗa wanda zai iya ba ɗan damben miliyan 1. Miliyan 1 a wata 3 kuɗi ne da ɗan dambe. Yanzu inda duniya ta waye, kowa na son dambe, gononi suna so, yan majalisu suna so, sanatoci suna so, amma dambe wanda a ce baka isa ka yi ma ɗan dambe abin da kake so ba. Su kuma masu gidajen damben sai an yi abin nawa ne suke samu masu gidajen damben? 100,000 ne muka ji an ce ana ba su ba. To 100,000 ga ɗan abin nan mai gidan dambe, ko ni a zo gidana, su zo gidana kawai su zauna kan su yi aiki, duk wata zai ba su 100,000.
Alhaji, misali waɗannan ƙungiyoyin dambe za mu iya cewa kamar dai su ne ginshiƙi, su ne tafiyar wannan kamfani da kake magana. Ana ganin idan da ba sa jin daɗi ko kuma ba su yadda ba aminta ba, ai da sun fita, tunda ba an zaunar da su ba ne a ciki.
Wallahi duk wani wata ƙungiyar dambe da a cikin dambe ware ba ta jin daɗi.
To me yasa suka tsaya a ciki?
Kawai saboda suna yi ne kawai, amma ba jin daɗi suke ba. In dai dambe ware ne. Kuma sun zo sun kashe mana gidajen dambe, sun kashe mana zuciyar 'yan dambe. Saboda yanzu ɗan dambe duk a cikin dambe ware ba su yake buga dambe ba, sun kashe zuciyar 'yan dambe, sun kashe zuciyoyinsu. Dan wallahi abin da suke samu ga dambe warriors, idan muka zo muka zauna da su ƙungiyoyin damben da mu ƙungiyoyin supporter aka zauna aka tsara, aka yi tsare-tsare cewa za a yi damben state state, wallahi abin da za su samu wallahi ya fi abin suke samu a dambe warriors. Dan mutane suke shiga a dambe warriors su za su shiga dambe state din. Da akwai wani state yanzu ba a taɓa irin gangami a tashi a ce ɗan ƙungiyar Kano ta zo, ƙungiyar Abuja ta zo, ƙungiyar Nasarawa ta zo, ƙungiyar Lagos ta zo, ƙungiyar Sokoto ta zo, ƙungiyar Katsina ta zo, a haɗu gida ɗaya a idan baka ga mi irin miye za a samu a ranar. Kai kanka kai yi lissafi, kai tunani, Aliyu Muhammad, da magana na.
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka.
Ba ƴan dambe ne ake haɗa, ƴan damban gidaje ne ake haɗa wuri ɗaya ba? Wani yana shawon wani mai kuɗi yana so ya ga Mai Takwasara zai je wajen dambe wari ya ga damban su. Wani yana shawon ya ga Ramadan ko Alasan zai zo. Wani yana shawon ya ga yan mage ko na ba suna ake tara wuri ɗaya ba? To ko damban state aka ce yanzu ai yan dambe wari su suke samun kuɗi, su ƙungiyar dambe suna samun wani kuɗi suke samu. A faɗa min ɗan dambe wari ɗaya cikin ƙungiyoyin damben nan gaba ɗaya wanda ya fito ce ga naira miliyan 10 tunda aka fara ya aje ta dambe warriors ce.
Haka. To yanzu misali Alhaji Yahaya, ku a wajen ku wani gyara a matsayin ku na shugabannin supporters, wani gyara kun taɓa tunkarar waɗannan kamfani kun ci a matsayin ku ga gyaran da kuke so su yi ba su yi ba ne, ko kuma dai kwata-kwata ba ku tunkare su ba, kuna jifa cikin duhu ne?
Yanzu Aliyu Muhammad, ai in ka duba mu ƙungiyar supporter mun jayo ƙungiyoyin gidan dambe mu zo mu zauna da su mu yi haskaka abin nan. Mu ba wani abu muke so a wurin su ba, mu al'adun ne muke so su tashi. Kai ka sani cewa ba wani ƙungiyar supporter wanda yake zuwa gidan dambe kallon dambe ta ce sai ƙungiyar dambe ta bashi wani abu, amma abin alfahari ne. Ka sani muna tashi daga nan mu je Katsina kallon dambe, ko mu je wani biki domin mu raya gidan. Muna tashi daga nan zuwa Kano mu je mu yi wani abu na kungiyance na tahe da maganan dambe. Muna tashi mu shiga ƙungiyar Maraba mu yi wasu abu dangance da ƙungiyar dambe, mu zo Abuja mu yi su. To saboda mu muke haka? Saboda mu tada al'adunmu.
To yanzu misali Alhaji Yahaya Kashankari, idan yanzu Waɗannan kamfani suka zo suka ce muku to kun kawo gyara, ga kuma sun aminta da gyaran da kuke buƙata su yi. Misali idan suka aminta da irin gyararrakin da kuke so a yi, kuna ganin za ku ba su ƙwarin gwiwa ganin cewa kamar yadda na gaya maka sun kawo ci gaba, ba wa 'yan dambe albashi da sauransu da sauransu dai?
Wallahi yau a ce Mamman Bashir Ɗanliti, Ali Zuma, Bambarewa, Aminu Katsina, gidan damban Lagos, gidan damban birnin Kebbi, inda ake gidan su zo su haɗa kansu zama tsintsiya mu ɗauki ɗaya. Yau idan a ce Bambare, yau a ce Ɗanliti yana son ɗan damba a gidan Ali Zuma, zai iya kiran Ali Zuma, ka turo mun wani. Haka ake kamata a yi, ya kamata su haɗa kansu. Idan Bambarewa yana buƙatar ɗan dambe gidan Ali Zuma, gidan Bambarewa, idan Ali Zuma na buƙata, zai iya kiran Bambarewa, rana kaza da watan kaza ina son ɗan damban kaza kamun a kamun. In aka haka muka san biyayya da tafiyar ƙungiya. Ba amma kowa yana hauri gido, wannan na hushi da wannan, wannan ba haka ba ne wallahi ba wani.
Alhaji Yahaya, a matsayin ku na shugabanni, me isa ba za ku yi wani kira ga waɗannan ƙungiyoyi ba, musamman ƙungiyoyin nan dai wanda su ne sanannu, Mamman Bashar Ɗanliti, shi Ali Zuma, Idris Ɓamɓarewa da shi Aminu na jihar Katsina, ga ma shi a Tambol ɗan Sokoto a jihar Sokoto yanzu. Me yasa ba za ku yi wani kira ku zo ku zauna tare da su, ku ba su shawarwari, ku kawo musu ra'ayoyinku game da wannan wasa ba?
Wallahi Aliyu Muhammad, baka bani bashin rantsuwa ba. Kaga Mamman Bashar Ɗanliti, wallahi mun yi magana shi sama ga awa 3 kan wannan magana. Ya yadda ya amince. Ya amince da haka. Na sani kuma koyo na mutu na tabbata akwai wannan abu a zuciyana, akwai shi a zuciyan shi. Na je na tunkari ciyaman namu na ƙasa, Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin Barzazzau tafidan da kwa samturakin Zazzau. Na zauna da shi, na gaya mishi ga abin da a ƙudurin Mamman Bashar Ɗanliti, kuma ya amince. To amma sai muka sake, ni da kaina na kira Bambarewa, nake cewa ga tafi da ke, sai ce wai ai dan Buhari sun ce mu ba su sati 3. To mu kuma gani muka yi wari ɗin nan fa ba zai kai mu ya baro ne ba. Abin da zan buhari na mu ba mu mun san cewa ko mu samu ba, idan su ƙungiyoyin da suka samu, to kannan mu da yannan mu da ƴaƴan mu da suke buga dan su ma sun samu. Kuma yau ka diba dan Buhari ɗin nan, yau idan ka zo kana ware su ka lalace ka halaka, wallahi ba wani dan Buhari zai zo ɗauki nauyin ka. Dan muna ga su nan, ga mu nan da su ƴan damban wanda suke cikin dan Buhari ɗin, an gama da su, an yi tabbatin su, ba wani ba pension, ba gratuity. Kuma duk aiki ya ce ma wannan na kamfani ne, ko aka ce kamfani ya fito da shi, duk irin wannan abu ya kamata a ce an same shi da su. Tun da farko ka san tun da farko mu ba bai da tafiyar ba, so kaman cewa ai muna bakin ciki da su ne. Ba bakin ciki ba ne, mun san kashe mana arewa za su yi. Duk yanzu gaba ɗaya fa mutanen da suka yi to masu amfanin abin nan ba dan arewa ko ɗaya, duk ɗan kudu.
To yanzu a taƙaice Alhaji Yahaya, me ƙudurinku a kan wannan batu?
Abin da kudurin mu a wannan magana, dan Allah muna son mutanen nan, dan ƙungiyar nan na dambe su zo su haɗa kansu su daina hamayya. Saboda abin da ya kawo wannan magana, akwai wani kaga za mu yi taro Allah ya soya da ranar Juma'a, ranar Lahadi. To ranar muna ta ce wallahi na samu kiran waya sama ga 1000. Wannan ya kira ni an ce Bambarewa ya sama Mai Takwasara aju saboda yana gaba da Ali Zuma. A'a, wasu ce a'a, Mai Takwasara ne ya ce Bambarewa ya sa mai ajo, ana kaza kaza, ya za ku bari karanci musu? A'a, ba wanda ya sai hana mu wani abinci banda uban banda Allah. Ni dai a matsayina na shugaba, wallahi ba wani dan damar zan iya daga waya in kira shi dan domin in ce mai kaza. Saboda mu dan damar shi ke karuwa da mu, ba mu muke karuwa da shi ba. Kuma ina alfahari mulki na dai a gidan Gurma da shugabanci na lokacin da karɓi shugabanci a gidan Gurma da ba wani ɗan damban Gurma da ɗaya mai suna ya Gurma da an san shi, kai ka sani ya taɓa ajo ƙungiyar Gurma da bata ta gan shi ba. Ina kuɗin shi to kalubalance mu. Eh, to kuma shi ajo idan za a yi ajo, suwaye iyayen ajo a gidan dambe?
Su ne su supporters, manyan supporters na ɓangaren wanda za a yi wa ajo din.
Manyan supporters ko? To shi ne kaji abin da ka kalma. Wallahi na ce ma Aliyu Muhammad, na samu kira sama ga 1000 daga jiya zuwa yau. A kira Mai Takwasanci, ai Mai Takwasara bai san da mu ba ne. In ya san da mu ai ba da abin zai shawarce mu.
Haka ne.
Ai Mai Takwasara jigo ne a tafiyar Gurmada.
Shi yanzu Mai Takwasara, wannan biki da za a shirya masa, ana ganin cewa saboda haihuwar da aka yi masa ne a gida, ya je ya roƙi shi mai gidan damben jihar Nasarawa Idris Ɓanɓarewa ki ne ya sa masa ajo, ya aminta. Kun kirawo shi domin ku ba shi shawarwari akan wannan batu na ajo, ko kuma ba ku kirawo shi ba?
Shi waye?
Shi Dogo Mai Takwasara.
Haba Aliyu Muhammad, ya za ka mayar gaba baya? Ni yanzu ni zan daga waya in kira Mai Takwasara in dan abu, ko kuma Mai Takwasara ya kamata ya kira ni?
Wai ana ganin kamar ai ɗanku ne, ya kamata a ce in yayi wani abu ba daidai ba, ku ya kamata ku dawo da shi kan hanya.
To ni dai na san cewa kai Aliyu Muhammad ka sani, kai gano kake kuma ba jiyo ba. Na san dai ba wai suna ba, ko aure Mai Takwasara da ya ce zai yi aure, ya zo ya kawo koren shi a Gurma, na san ba wai sai an yi tarbata ba, akwai mutum ɗaya wanda zai shaye mai hawayen shi.
Haka ne.
Bale suna, nawa ne suna? Ai wannan ma da magana mu ya bakanta ma rai. Me ya dan ya ka samu aihuwa ka ce wai zai yi ma'aju, ka zo ka samu iyayen gidanka. Saboda me muke ƙungiyar supporter din? Eh?
Haka.
Ba saboda irin wannan ba. Ni na san a tafiyar mu, a tafiyar gidan Gurmada, akawun na Gurmada kawai, supportan Gurmada suna da kuɗi sama ga naira miliyan 5 akawun ɗinsu domin irin wannan. Kana ji ko? In ka je gaba kawai, muna da kuɗi sama ga naira miliyan 5 a ƙasa a akawun ɗinmu na Gurmada. To bale ya za a yi a ce wani lura ta lura 200,000, 300,000, mace wai mu kasa yi mai ɗan dambe ita?
Haka ne.
Ba wani ɗan damben mu na Gurmada, tun daga rashin lafiya har ga duk wani abin alheri zai taso, ka tambaye su, akwai wanda ya taɓa tunkarar mu ban biya buƙatar shi ba?
Haka ne.
To da haka mu da ajon shi da rashin ajon shi duk ɗaya ne a wurin mu. Sannan mu ni ban isa wallahi, bai isa in ɗaga waya in kira shi, bai isa ba wallahi.
Haka ne.
Na farko na girme shi, na biyu dai ko hiso kai so ni shugaban shi ne. Ko?
Haka.
To ka gani.
Alhaji Yahaya, ana ganin kamar ku ƙungiyoyin damben nan, ƙungiyoyin supporters ɗin, abin da ya kamata ku ba da ƙarfi a kai shine haɗin kan ƙungiyoyin damben nan. Musamman ana ganin ƙungiyoyin damben nan sai an yi gaba sai a dawo baya, sai an yi gaba sai a dawo baya, sai sun zama kamar sun haɗa kansu, kuma daga baya sai wani abu ya ƙara ɓarkewa. Me yasa ba za ku ba da ƙarfi ƙungiyoyin nan naku uku, kudu, arewa da ku Gurmaɗa, ku ga kun yi ruwa da tsaki kun haɗa kan ƙungiyoyin damben nan sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Ta nan ne ake ganin cewa idan kuka kafa doka yanzu doka za ta zama mai aiki sosai.
Ai insha Allah Aliyu Muhammad, in Allah ya da abin da muke jira, muna jiran wannan bikin na gidan Tambuwal ya buɗe, ya gama setuwa. Idan Tambuwal ya gama setuwa daga gidan shi, suka kowanne ɗan bayanan duk kowace ƙungiyar dambe za mu gayyace ta, za mu ga ina ya kamata mu je a sa ranar Lahadi, duk wata ƙungiyar dambe ta zo da 'yan dambanta guda biyu, mu zauna a yi a zauna a kwana a yi taro, mu nemi haɗin kai, mu yi rubutu da lauyoyi, kowa ya sa hannu domin mu nemi haɗin kansu. Idan suna son wannan abun ya ci gaba, wallahi sai a haɗa. Kuma shi ba haɗin kai kake gani, dole dole a ce tafiya wallahi wani ya yi ma daidai, wani ya yi ma ba daidai ba. To kun kace dole sai an ma daidai zaka bi, to wallahi kana da aiki.
Haka ne.
Saboda bai yiwuwa a ce 100% duk tafiya sai ka ji daɗi. Gidanka ne zaka je ka auro mata ka bari yau ka taɓa na mare kai haƙuri, gobe wannan ta tauta ma. Bale mutum da muka haɗu mu duka, kowane ko da mun san juna da haƙorin mu 32 a baki. Da haka dole mu yi haƙuri mu bi junan mu. Ƙungiyar dambe su zo su haɗa mana ga shugaban su ɗaya mai su haɗa mana kuma ga wani cikin su mai magana da yawun ƙungiyoyin nan. Idan abu ya tashi za mu kira mai magana da yawun su, mu tunkare shi, mu ce mai ga abin da mu tunda mun kwa ƙungiyoyin nan. Wallahi tallahi baka bani bashin rantsuwa ba, yau Muhammadu Baba na yan kusa shugaban jamawa ya ce ga ra'ayinsa abin da yake so a yi, wallahi ba ko Ali Tanko shine shugaba, wallahi bai sai daga ba ce ba za a yi ba, wallahi bai yi ba.
Haka ne.
Ba zai yi ba wallahi. Yau Ali Tanko ce ga abin da yake son a yi, wallahi tallahi kasan mabiyana ni ne zai dole ne zai magana da mabiyana kuma ba wanda ya to haka kaga haka ta yi mutu, kaga ta zo ba ga yanda ta take ba yanzu. In ka gan mu baka cewa wannan bare wannan bare ne. Ko a gidan dambe muka je, ba kudu ba Jamus ba Gulma, kowa ba kowa ba kowa dole ka bashi.
Haka ne.
Saboda kai shugaba ne, ba adawa. Amma ta ciki na ciki.
Bangaren wasa ba.
In ba dan aro gido din gaba Aminu, Alhaji Aminu mai anguwa, eh, ba shi ke ta kuwa ba, shi ta kuwa.
Alhaji ya kashi Ankari, a matsayinka na shugaba, Me za ka rufe mana da shi ɓangaren, misali ɓangaren Gurmaɗa, me za ka rufe mana da shi a wannan batu?
Ni abin da zan rufe da shi a ɓangare na Gurmaɗa, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, ƙungiyoyin man namu na dambe, Allah subhanahu wata'ala Allah ya sa musu son junan su, kuma su tsaya su yi ƙungiya, su haɗu su zama ƙungiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan ina gayyatar duk wata ƙungiya ta damben Najeriya, ina gayyatar ta zuwa wurin bikin mu na ƙasa jibi ranar Lahadi. Sannan duk wani ɗan jarida mai karɓa sunan ɗan jarida, Alhaji ya kashi Ankari yana gayyatar shi zuwa wurin biki. In na daga bayan na ban yi ba, to na yi abin da kuskure, ɗan adam ajizi ne.
Dama 'yan jarida sun ce ba ku gayyata su taro.
To mun gayyace su, duk wani ɗan jarida mun gayyace shi. A yi haƙuri, ɗan adam ajizi ne, kada ki bai cika gungu ba.
Eh, gaskiya ne.
Dan Allah, duk wani ɗan jarida muna roƙon shi, dan Allah ya yi haƙuri, mun gayyace shi ya zo wurin taron mu.
To insha Allah Alhaji ya. To Alhaji ya, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokacin ya sake ba mu dama kuma bayan taro, za mu ƙara tuntuɓar ka mu ji inda aka kwana da kuma ina aka dosa.
Amma da mu yanzu abin da kawai ƙarshe shine muna son mu zauna da ƙungiyoyin dambe da ƙungiyoyin supporter, mu kai ƙarshe. Mu kai ƙarshe da kowa, saboda ba ma son hayaniya, wane ce wane mai kaza, wane ce wane mai kaza. Haka muke so. Insha Allah za mu zauna mu ja hankalin junanmu, da mu da su duka ɗaya ne, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya.
To Allah ya kawo ci gaba a wannan tafiya ta wasan gargajiya, kuma Allah ya kawo haɗin kai ɓangaren supporters da kuma su ɓangaren masu gidajen dambe. Mun gode Alhaji Yahaya da wannan lokaci da ka ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam.